Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa Rasha ta rufe ɗaya daga cikin manyan filayen jiragen samanta da ke Moscow bayan wani harin jirgi marar matuƙi da Ukraine ta kai babban birnin. A Romania, ɗan takarar da Rasha ke goyon baya na kan hanyar lashe zaɓen shugaban ƙasar. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA a Najeriya ta yi ƙarin haske kan wasu makamai da abubuwan fashewa da ta ce ta kama lokacin da ake ƙoƙarin safararsu zuwa wato jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar.
Operatives on patrol along Kaduna Zaria Expressway.
Jami'anmu a lokacin da suke sintiri a titin Kaduna zuwa Zaria ne suka kama su, inda suka yi nasarar gano abubuwa masu fashewa har kusan 942 da aka ɓoye su a cikin buhu.
To za kuma mu leƙa duniyar wasanni. Amma sai mun fara da labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. Shugaba Donald Trump na, wato Donald Trump na Amurka ya ba da umarnin sake budewa da kuma faɗaɗa daɗaɗɗen gidan yarin nan na Alcatraz da ke kan wani tsibiri a birnin California. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na Truth Social jiya Lahadi, shugaban ya ce tun da daɗewa Amurka ta yi fama da hatsabiban masu aikata laifuka.
He went on to say that the reopening of Alcatraz will serve as a symbol of law.
Wakiliyar BBC ta ce ya ci gaba da cewa sake buɗe Alcatraz zai zama wata alama ta dawar doka da oda da kuma adalci ga waɗanda aka zalunta. An rufe gidan yarin ne a cikin 1963 kuma a halin yanzu ana gudanar da wajen a matsayin wurin yawan buɗe ido na tarihi. Kafofin watsa labaran Isra'ila sun ce Majalisar Zartarwar ƙasar ta amince da shirin faɗaɗa hare-haren da sojoji ke kaiwa zirin Gaza. Sai dai rahotanni sun nuna cewa za a aiwatar da shi ne bayan ziyarar da Donald Trump zai kai yankin a mako mai zuwa. Dama dai rundunar sojin ƙasar ta nemi dubban jama'a masu sha'awar shiga wato cikin waɗanda za a tura yaƙin da su nemi izinin yin hakan. Kazalika rahotanni na cewa majalisar ministocin ƙasar ta amince da wani shiri na dawo da shigar da kayayyakin jin kai zuwa Gaza, haɗin gwiwa da Amurka da wasu kamfanoni masu zaman kansu. Rasha ta rufe ɗaya daga cikin manyan filayen jiragen samanta na birnin Moscow bayan wani hari da jirgi marar matuƙi na Ukraine ya kai babban birnin ƙasar. Magajin garin Sergei Sobyanin ya ce wato garkuwar tsaron sararin samaniyar ƙasar ta kakkaɓo wasu jirage marasa matuƙa guda huɗu da suka nufi birnin na Moscow. Ba a bayar da rahoton jikkata ko barna ba, amma jami'an agajin gaggawa sun ruga wurin. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Romania, ɗan takara mai ra'ayin kishin ƙasa George Simion ya samu kashi 40 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada a zaɓen shugaban ƙasar, abin da ke nufin zai shiga zagaye na biyu a ƙarshen wannan watan a matsayin wanda ake sa ran zai lashe zaɓen. Bayan da aka rufe rumfunan zaɓe jiya Lahadi, Mr. Simion ya yi jawabi ga 'yan ƙasar.
Vreau să le mulțumesc din inimă tuturor celor care
Ya ce, ina son in mika dubin godiyata ga dukkan waɗanda suka zaɓe ni a wannan mukami na lamba ɗaya, kuma za mu tsaya tsayin daka domin ganin mun samu nasara a zagaye na biyu. An fara gudanar da zaɓen ne a watan Nuwamban bara, amma aka soke shi saboda zargin maguɗi da kuma tsoma bakin Rasha. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta yi ca da kuma kushe zaɓen har ta kai ga hana ɗan takarar da ake ganin Rasha na goyawa baya sake shiga sabon zaɓen. To sai dai wanda ya ɗauko ya kuma mara masa baya shine dai ya sake lashe zaɓen a yanzu. Shine kuma wanda Donald Trump da Rasha suka so ya ci, domin baya goyon bayan ci gaba da turawa Ukraine makamai. To shugaba Trump ɗin ya ce yana shirin sanya harajin kaso 100 cikin 100 kan fina-finan da ake shiryawa a ƙasashen waje, yana mai cewa hakan zai taimaka wajen ceto masana'antar daga abin da ya kira durƙushewa. Wannan dai shine karo na farko da harajin na Mr. Trump ya shafi ɓangaren nishaɗantarwa. Ya zargi wasu ƙasashen duniya da yi wa Amurka ɗan waken zagaye, wani abu da ya ce na barazana ga tsaron ƙasar. To sai dai da yake akwai fina-finan Hollywood da dama da ake ɗauka a ƙasashen waje, ba a tantance yadda ƙarin harajin zai iya shafar su ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, kafofin watsa labaran Isra'ila sun ce majalisar zartarwar tsaron ƙasar ta amince da shirin faɗaɗa hare-haren da sojojinta ke kaiwa Gaza.
Sai dai rahotanni sun nuna cewa za a aiwatar da shi ne bayan ziyarar da Donald Trump zai kai yankin a mako mai zuwa. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce manufar faɗaɗa yaƙin nata a Gaza ita ce ceto 'yan Isra'ila da har yanzu ke hannun Hamas waɗanda ta yi garkuwa da su, da kuma burin murƙushe mayaƙan Hamas ɗin baki ɗaya. Masu suka dai na cewa hare-haren da Isra'ila ke kaiwa bayan durƙushewar yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta farko sun gaza tabbatar da sakin 'yan Isra'ila da ake garkuwa da su, a don haka suke nuna shakku da ma tuhumar manufar Firaminista Benjamin Netanyahu akan wannan yaƙi. A bisa wannan sabon shiri na faɗaɗa hare-haren a Gaza, sojojin Isra'ila dai sun ce za su kai hare-hare a sababbin wurare tare da lalata duk wasu kayayyaki na jin daɗi da inganta rayuwar jama'a a yankin na Gaza, kayan da ke doro da kuma ƙarƙashin ƙasa. Shiga tsakani na ƙasashen duniya ya kasa kaiwa ga cimma sabuwar yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da kuma sakin ragowar 'yan Isra'ila 59 da Hamas ke garkuwa da su, waɗanda aka yi amanna har yanzu suna nan da ransu.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoto da ya haɗa mana. Idan muka je Najeriya, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar NDLEA ta yi ƙarin haske kan wasu makamai da abubuwan fashewa da ta kama a lokacin da ake ƙoƙarin safararsu zuwa jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar. NDLEA ɗin ta ce jami'anta sun kama nakiyoyin ne a wata motar haya shekaran jiya Asabar. Hakanan hukumar ta ce ta yi kame na miyagun ƙwayoyi a jihohin Legas da Fatakwal da kuɗinsu ya kai sama da naira biliyan 3. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Hukumar ta hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya ta ce motar hayar da ta yi safarar abubuwan fashewar sama da 900 ta taso ne daga jihar Nasarawa da ke yankin arewa ta tsakiyar Najeriya zuwa Zamfara a lokacin da jami'ansu suka tsayar da motar don bincike. NDLEA ɗin ta ce an dai ɓoye su ne a cikin wani buhu, sannan kuma sun kama wani mutum da suke zargin sa da hannu da safarar abubuwan fashewar. Femi Babafemi shine mai magana da yawun hukumar ta hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA, ya kuma yi ƙarin bayani.
Our operatives on patrol along Kaduna Zaria Expressway.
Jami'anmu a lokacin da suke sintiri a titin Kaduna zuwa Zaria ne suka kama su, inda suka yi nasarar gano abubuwa masu fashewa har kusan 942 da aka ɓoye su a cikin buhu. Kasancewar ba aikinmu ba ne, shi ya sa shugaban hukumar tamu ta NDLEA, Janar Buba Marwa mai ritaya, ya bayar da umarni aka miƙa matashin da abubuwan da aka kama zuwa ga hukumar tsaron da lamarin ya shafa.
And the exhibits be transferred to the appropriate security agency for further investigation and possible prosecutions.
Har ila yau Femi Baba Femin ya ce sun kuma yi nasarar kama wasu ƙwayoyi daban-daban na maye da suka kai fiye da miliyan 3 da kwalbar maganin tari da suka haura kwalba 150,000 wanda kiyasin kuɗinsu ya haura naira biliyan 3, kuma an kama su ne a jihohin Fatakwal da Legas.
Indeed, our operatives intercepted in total, that's in Port Harcourt Port Complex, a total of 2 million pills of Tafrodol.
Hakika jami'anmu a ranar Talatar da ta gabata sun yi nasarar kama ƙwayar tramal miliyan 2 da kwalaben maganin tari 163,000 a garin Fatakwal. A wani samamen haɗin gwiwa da jami'an kwastam da sauran hukumomin tsaro bayan samun wasu bayanan sirri cewa akwai wata kwantena da ake gudanar da irin waɗannan harƙalloli a cikinta. Haka ma a jihar Legas mun samu nasarar kama irin waɗannan ƙwayoyi har miliyan 1.500, tare da kama wani da ake zarginsa da hannu a safararsu a yankin Alaba Rago. Kuma muna zargin yana samun kayan ne daga wani wuri da ke Lekki, wanda bayan bincike muka gano cewa gidan wani mutum ne mai suna Obinna Kenneth, wanda a yanzu haka ya tsere, muna ci gaba da nemansa.
Another suspect currently at large, one Obinna Kenneth, who is actually the primary source of the consignment.
A ranar Larabar da ta gabata ne dai hukumar ta NDLEA ta ce ta kama shugaban gungun wasu dilolin miyagun ƙwayoyi a kasuwar Ɗangauro da ke jihar Kano, kunshe da wiwi mai haɗe-haɗe wadda nauyinta ya kai kilogiram 21. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Tura kan batun yaƙi da miyagun ƙwayoyi sai kuma na sufuri duka dai a Najeriya.
A kan titunan Akure, babban birnin jihar Ondo a kudu maso yammacin Najeriya, mata sun buɗe wani sabon babi inda suka bi sahun sauran 'yan uwansu maza direbobi da ke haya da babura masu kafa uku da ake kira keke napep ko kuma maruwa. Yemisi Oki ita ce mace ta farko da ta fara buɗe wannan hanya. Ita da ƙungiyar direbobi mata na bayyana irin ƙalubalen da suke fuskanta sakamakon yadda direbobi maza suka mamaye sana'ar. Ga fassarar wannan rahoto.
Shekaru 10 da suka gabata lokacin da Yemisi Oki mace ta farko da ta fara tuka keke napep ko marwa a Kure, wanda hakan ya zama ba sabon ba a ga ya mace tana haya tare da tuka waɗannan babura masu kafa uku. Amma a yau, yadda take zirga-zirga da keke napep cikin cunkoson ababen hawa da yawa, wannan abu bai zo musu da wani abin mamaki ba.
When I first started calling out to passengers, some people would say it is a female rider.
Lokacin da na fara kiran fasinja, wasu mutane na cewa ashe ma mace ce direbar keken napep ɗin. Sukan ce ba na son ki jefa mu cikin ramin halaka, su min kallon raini.
Yemisi ta fara tuka marwa bayan mutuwar mijinta, inda ta jingine sayar da abincin ɗan lokaci don samun cikakken lokacin yin haya da babur ɗin keke napep a Akure. To sai dai lamarin bai zo mata da sauƙi a kwanakinta na farko da fara tuƙin ba, kasancewar ta kallabi tsakanin rauna. Ba ƙaramin ƙalubale ba ne a matsayinta na 'ya mace cikin maza dangin walki.
I would hear a lot of terrible things from our male counterparts.
Ina jin abubuwa da yawa masu ban tsoro daga takwarorinmu maza. Wasu sun ce talauci ne ya tilasta min tuƙa marwa. Idan ba ta da aikin yi sai ta rasa sana'ar da za ta fara sai sana'ar tuƙa marwa. Suna faɗin abubuwa iri-iri.
Bayan kwashe tsawon shekaru cikin haƙuri da jajircewa, Yemisi ta ce a ƙarshe ta samu karɓuwa tsakanin takwarorinta maza. Sunday Aditu shine mataimakin shugaban ƙungiyar keke maruwa na yankin.
In the past, there were like two or three women driving Keke Maruwa, but today there are many.
A baya, mata kamar biyu zuwa uku ne suke tuka keke napep, amma a yau suna da yawa. Ba mu ga laifinsu ba saboda yadda ƙasar nan take. Kuma ko da haka muna gode wa Allah da yadda mata suke aiki da mu kafaɗa da kafaɗa.
A yanzu Yemisi na jagoranta wata ƙungiya don wayar da kan sauran mata yadda za su zama masu tuƙa keke napep ko kuma ruwa. Ɗaya daga cikinsu ita ce Olariwaju Kemi, wata bazawara wadda makomar rayuwar iyalinta ta sauya tun lokacin da ta fara aikin tuƙa keke napep.
I used to send my kids to get yams from my mother.
Nakan aika 'ya'yana ga mahaifiyata domin ta ɗan san mini doya na ci abinci. Amma tun daga ranar 20 ga watan Oktoban 2023, ni ce nake aika mata abinci. Na gode wa Allah akan hakan.
To amma me fasinjoji masu hawa keke napep ke tunani?
They drive gently. They're not like men who are rough drivers.
Suna tuƙi a hankali, ba su zama kamar maza masu taurin kai ba. Su mata sun fi yin kaffa-kaffa yayin da suke tuƙi.
Nakan samu kwanciyar hankali idan aka ce mai tuƙa keke napep ɗin mace ce, saboda suna da natsuwa ba kamar mazan da suke gudu da tuƙin ganganci ba.
Amma kasancewarsu cikin wannan harka a cikin mawuyacin halin tattalin arzikin Najeriya ba abu ne mai sauƙi ba. Mata a Najeriya sun sami ƙaruwar rashin aikin yi da kashi 6.5 idan a kwatanta da kashi 4.3 na maza a cewar hukumar ƙididdiga ta ƙasar.
We want people who have a bright future to see us as models.
Muna son mutanen da ke da kyakkyawar makoma su gan mu a matsayin abin koyi, don su ce, shin waccar ba mace ce ke tuƙi ba, ni ma zan iya.
To a gaida Umar Shehu Elleman da fassarar wannan rahoto ya kawo agogo ƙarfe 8 saura kusan kwata a Najeriya har ma da Jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tafa da labaran kasuwanci har ma da na wasanni.
Yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda rundunar sojin ƙasar ta bayyana cewa dakaranta sun yi nasarar halaka 'yan bindiga uku tare da kama wasu takwas yayin farmakin da rundunar sojin ƙasar ta kai a yankuna da dama na ƙasar da suka hada da Doso da Difa da Agadez da kuma Tilaberi. Nijar dai na ci gaba da fuskantar hare-hare da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka addabi wato ita ƙasar da makwabtanta kamar Mali da Burkina Faso da kuma Najeriya. Ga rahoton Cimaila Yusufu.
Sanarwar ayyukan rundunar ta ce a yankin Dosso da ke kudu maso yammacin ƙasar an kama mutane biyar da ake zargi da kashe wasu uku a wani bincike da aka gudanar a ranar 1 ga watan Mayu a kan hanyar Bumba Kwara. An kuma kama babura biyu tare da lalata wani kwale-kwalen da ake dangantawa da 'yan bindigar. A yankin Difa kuma da ke kudu maso gabashin ƙasar, an kama wasu mutane biyu da ake zargi da samawa ƙungiyoyin 'yan bindigar kayan masarufi a Bosso. A cewar sojojin, suna jigilar kayan abinci da kayayyaki iri-iri zuwa ga waɗannan ƙungiyoyi. A Tilaberi kuma an kama wani mai alaƙa da wata ƙungiyar masu aikata laifuffuka a Tamu yayin da yake ƙoƙarin cuɗayya da jama'a yayin sallar Juma'a. An yi kamen ne ta dalilin wasu bayanan sirri da rundunar ta ce ta samu. A arewacin ƙasar kuma, musamman a yankin Agadez, an kama wani da ake zargi ɗan leƙen asiri ne a ranar 1 ga watan Mayu kusa ga sansanin soja na Ina Bangaret. An ce an kama mutumin ne a wani yanayi da yake aikin bincike kusa da sansanin sojan. A yayin waɗannan ayyuka, wani soja kuma ya rasa ransa a ranar 1 ga watan Mayu a yankin Naktira da ke jihar Tilaberi lokacin da wata motar sintirin soja ta taka wani abu mai fashewa. Ta hakan ne kuma a makon da ya gabata sanarwar sojojin ta ambato cewa an kashe fararen hula biyar da sojojin ƙasar guda uku tare da kama wasu da ake zargi a cikin 'yan kwanakin nan a yankunan Tilaberi da Difa. Sanarwar ta ce 'yan bindigar da ke kan babura sun kutsa ƙauyen Dibulo a yankin na Tilaberi don sace shanu, sai dai zuwan dakarun ya sa maharan suka gudu suna harbin kan mai tsutsai tsakanin fararen hula, inda suka kashe mutane biyar, biyu kusa da Fambita, uku a Zoribi. Washegari a wannan yanki sojoji uku ne suka mutu, wasu uku kuma suka jikkata a lokacin da suke sintiri kuma suka taka wani abun fashewa a kan titin Makalondi. Har ila yau, in ji sanarwar, an gudanar da ayyuka da dama inda aka kama waɗanda ake zargi. An kama mutane takwas a Bulel da ke kan iyaka da Burkina Faso. An kama wasu biyu kuma a rana guda a Abala, waɗanda su ma ake zargi da haɗin gwiwa da ƙungiyoyin masu laifuffuka. A ƙarshe rundunar ta ce an kama wasu mutane huɗu da ake zargin 'yan ƙungiyar IS ne da ke da alaƙa da safarar makamai domin amfanin ƙungiyoyin masu da'awar jihadi a yankin tafkin Chadi a ƙarshen mako a garuruwan Waridi da Kanguri da ke yankin Difa, kudu maso gabacin ƙasar.
A gaida Cimaila Yusufu da wannan rahoto. To wani batu da ake ganin yana ƙara rura wutar matsin wato matsalar tsaron ko kuma ta'addanci ita ce ta talauci. Wani rahoto da Bankin Duniya ya fitar ya nuna yadda ake samun karuwar talaucin a yankunan karkara a Najeriya, inda alkalima ke nuna ya karu zuwa kashi 75.5 cikin 100 a watan Afrilu. Rahoton ya ce ko da yake a birane ma ana fama da talaucin, amma ya fi kamari a yankunan na karkara da dama can suna fama da tarin matsaloli. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Rahoton da Bankin Duniyar ya nazari kan girman talauci a ƙasashen duniya ya nuna cewar kashi 30.9 na 'yan Najeriya na rayuwa ne a ƙasa da dala 2 a kowace rana, kuma ya nuna cewar an samu ƙaruwar talaucin ne a Najeriya saboda tsawon lokaci da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na dogaro kan man fetur da rashin samar da aikin yi ga 'yan ƙasa da kuma rashin bunƙasa harkokin noma, musamman a yankunan karkara. Bankin Duniya ya nuna cewar mutane a karkara sun dogara ne da aikin noma, sai dai suna fama da ƙarancin kayan bunƙasa noman da zai tafi daidai da zamani, wanda shine dalilan da suka haifar da ƙaruwar sauyin yanayi da ake fama da shi a ƙasar. Har ila yau, rahoton Bankin Duniyar ya ce wasu alkalama da aka fitar na shekara ta 2018 da 19 ya nuna cewar ƙarin mutum miliyan 42 ne suka sake fadawa talauci a Najeriya, wanda hakan ke nuni da fiye da rabin al'ummar ƙasar, wato kashi 54 cikin 100 aka yi kiyasan suna fama da talauci a shekara ta 2024. To ko yaya masana ke kallon wannan batu? Tambaya kenan da na yi wa Farfesa Muttaka Usman, masanin tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Yawanci mun yi wannan hasashe kusan shekara 3 da ya wuce. Cewa idan ana tafiya yadda ake tafiya ba a canza tafiya ba, to yawanci wannan fatara da gibi tsakanin mai shi da mara shi zai ƙara yawa. Mutanen da suke ba ku shawara cewa ga abin da suke so ku yi, sannan kuna yin wannan abubuwan da suke so ku yi, kuma amma tattalin arzikin yana ƙara rincaɓewa. Ba ya kamata ku tambayi kanku cewa shin wa'annan shawarwari da kuke bamu kuma suke kawo wa'annan talauci? To ba a iya tunani a ce to a tsaya a kalli abin a ce menene shawarar da kuke bada, kamar da muke ta faɗi. Duk da kake samun ƙaruwar fatara da talauci, abin da yake biyowa wasu abubuwa wanda baka yi ma tunanin cewa za su faru ba, kamar irin rashin tsaro da rashin zama lafiya da rikicewa al'amura.
Rahoton Bankin Duniyar dai ya ce, duk da cewa hukumomi a Najeriya sun samar da wasu hanyoyi da suke tunanin ka iya daƙile ƙaruwar talaucin, shirin bai yi tasirin da ake buƙata ba. Hakan dai baya rasa nasaba da dalilan da ya sa masanin tattalin arzikin a Najeriya Farfesa Muttaka Usman ya ce akwai wasu matakai idan har gwamnatin Najeriya ta ɗauka zai iya samun mafita.
Inganta harkokin lafiya, harkar ilimi da harkar walwalar jama'a, yadda mutane za su samu abin da sufuri na nan zuwa da nan don nemo abin da za su rufa ma kansu asiri, ci da kansu ma wani aiki ne saboda yadda tsada.